Saɓani game da sulhu da 'yan bindiga, musamman janibin Bello Turji, abu ne ba bako ba wanda ya shahara, an ɗauki shekaru ana yi a jihar Zamfara, musamman bayan da mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawan ya ɗauki gabara tare da lasa takwabin cewa babu shi babu sulhu da 'yan bindiga har abadan abada. Duk da yake wasu rahotanni suna cewa an samu sulhu tsakanin wato gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin gwamnatin Dauda Lawan da 'yan bindiga, musamman su Bello Turji, a cikin wasu takardu da 'yan siyasa suka saki, musamman na jam'iyyar PDP, waɗanda suke zargin sa da sukar sulhu da 'yan bindiga, amma kuma yana sulhu da su ta ƙarƙashin ƙasa. Wannan shirin ya riga ya gabata tun a farko farkon shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha tamu ta NB News. To, a wannan karan ma magana ta fito da zafi zafinta cewa babu shi babu sulhu da Bello Turji. Wannan ya biyo baya ne bayan da aka ce Bello Turji ya shelanta wa gwamnatin, ya kai mata kokon barar yiwuwar a yi sulhu tsakaninsa da gwamnati. Mun samu wannan bidiyo a shafin DW Hausa.
Nan da DW Hausa ke samu na cewa Bello Turji, wato rikakken ɗan ta'addan nan da ya shahara a yankin arewa maso yammacin Najeriya, na neman sulhu ko kuma ya aika da goron gayyata ga gwamnatin jihar Zamfara, inda yake buƙatar da a zo a sulhunta da shi. A kan wannan batu da sauran batutuwan da suka shafi tsaro, muka samu bakuncin Dr. Sani Abdullahi Shinkafi daga jihar Zamfara, wanda za mu tattauna kan wannan batu. Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, barka da ziyartar DW Hausa.
To barka ka dai.
A 'yan kwanakin nan an ga yadda ake ta karan batta tsakanin sojoji da jami'an sa kai da kuma sauran hukumomin tsaro, yadda ake ta karan batta da su da ainihin barayin daji ko kuma 'yan bindiga. A taƙaice, wani hali ake ciki kan halin tsaro a jihar Zamfara?
A halin yanzu a jihar Zamfara, musamman ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi da ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi da kuma wani yanki na ƙaramar hukumar mulki ta Maradun da ƙaramar hukumar mulki ta Isa a jihar Sokoto, ƙaramar hukumar mulki ta Sabon Birni, ƙaramar hukumar mulki ta Gwaranyo, har cikin ma ƙaramar hukumar mulki ta Raba. Mutane, jama'a na wannan yankuna da ƙauyuka suna murna kuma suna kwana da farin ciki bisa ga nasarar da aka samu na gumurzun da an kai da rikakken ɗan ta'addan nan Bello Turji da mayaƙan shi, kuma aka yi nasarar kashe na hannun damar shi Kacalla Yalo ɗan Bakwalo. A wannan kashe Kacalla Yalo ɗan Bakwalo ya sa Turji ya razana, ya sa ya nadama, ya sa yana neman a zo a zauna a yi sulhu da shi. A halin yanzu ya samu wata maɓoya ya ɓoye, ko su yaran shi da ke tare shi babu wanda ya san inda yake. Domin shi Yalo ɗan Bakwalo ya yi Bello Turji zama hatsabibi, ya yi shi zama mara mutunci, ya yi zama mara kunya, ya yi shi zama mara imani. Shine in za ka iya tuna shekarun baya da suka gabata, wasu suka zo daga Sokoto zuwa hanyar Sabon Birni cikin bus, ya ƙone su har da fasinja har da mace mai ciki. Wanda shi kai ne Bello Turji bai iya abin da Yalo ɗan Bakwalo ya yi. To kaga abu ne na farin ciki, abu ne na murna, abu ne na ayaba ma jami'an tsaro, jami'an dakarun sojoji da kuma wasu mayaƙan farar hula waɗanda hukumar a leƙon asiri ko kuma hukumar farar leƙon asiri na ƙasa, ita shine DSS volunteers, wanda aka haɗa gwamnatin jihar Zamfara ta kawo su 500. To su ne suka sha alwashin sai sun kamo Bello Turji ga hannu ko kuma sun kawo gawar shugaban gwamnan jihar Zamfara. Wannan abun yabawa ne ga ita kanta gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya. Illa dai abun da ba mu yarda da shi ba. Abun da ba mu yarda da shi ba.
Dokta, kahin mu wuce, ka lissaho waɗansu ainihin abubuwa game da shi Yalo ɗan Bakwalo, wanda watakila mutane ba su san shi ba kamar yadda suka san Bello Turji. Ka yi magana cewa kamar ya ɗara Turji aikata ta'addanci. Ku 'yan wannan yanki na Shinkafi a ainihin jihar Zamfara, wani ma'auni kuka yi amfani da shi har kuka fahimci cewa shi wannan ɗan ta'adda da aka kashe, Yalo ɗan Bakwalo, ya ɗara Bello Turji, wanda wasu suke ganin cewa kamar ya fi shahara musamman a kafafen sada zumunta, ya fi shi shahara a ta'addanci?
Shi a Bello Turji ya iya hulɗoɗi wanda ake amfani da su na zamani na kafar sada zumunta. In za ka dubi duk ɗan ta'addar da a arewa maso yammacin Najeriya, za ka isko shi Bello Turji ya zama ya fice kan maganganu ga kafar sada zumunta na zamani. Amma zama hatsabibi, zama mara imani, mara kunya, mara tausayi, to ba a kai ga Kacalla Yalo ɗan Bakwalo ba. Ɗan uwan shi ne, taubashin shi ne, da baban shi da baban Turji wasu guda ubansu guda, ɗan uwan juna ne. Saboda haka shi a ƙashin bayan Bello Kacalla Bello Turji. Duk wani mayaƙa da agare yana da mayaƙa, amma shi a kusan halifan shi. So akwai su a Kacalla Malam Sama'ila, akwai su Kacalla Aminu Kanawa, akwai su Atarwace. To amma shi kusancin shi da zumuncin su yahi sun fi kusanci. Sannan duk wani ƙauyuka da kaji ana azama tara a ƙasar Sabon Birni da ƙasar Isa da wasu ƙasar Kamarawa, Bafarawa, Gangara, Heke mai kuloti, heke mai kasuwa, mai lalle, Goronyo, Erimawa, duka wannan ta'addanci da ake da Gatawa, wannan Yalo ɗan Bakwalo shi ya cire sarakuna ya naɗa maka ne sarkin wannan yankuna. Sannan bisa ga kiraye-kirayen da shi Kacalla Bello Turji ke yi na ai sulhu, ina so in jawo hankalin gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal. Ya yi alƙawari tun wurin yaƙin neman zaɓe, har yanzu aka rantsar da shi gwamna, har yanzu ya cika shekara 2 ba zai sulhu da 'yan ta'adda ba. To idan ya yi sulhu da 'yan ta'adda, al'umma da talakawan jihar Zamfara da duniya baki ɗaya sai ta yi Allah wadai da shi, kuma sai ta ce shi mutum ne wanda ba jajirtacce kuma mutum da bai da alƙawari. Saboda haka an yi sha sulhu da wayannan 'yan ta'adda, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Gwamnatocin da suka gabata, gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar ya sulhu da 'yan ta'adda, da ƙarshe suka zo suka tada wannan sulhu. Da ƙarshe aka zo ana zargin ma mataimakin gwamnan shi da wasu makarabban suna tare da barayi. Kaga kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Shi kai ne tsohon gwamnan jihar Zamfara na gwamnati ta gabata ta Bello Muhammad Matawalle ta yi sulhu da 'yan ta'addan nan, an samu zaman lafiya, an fara kasuwanci sun warwaɗo da sauransu. Da ƙarshe 'yan ta'addan nan suka saba alƙawari. Saboda haka inda akuya gaba ta sha ruwa, ita ma can ta baya za ta sha ruwa. Babu dalili, babu hujja gwamna da ya ansa ko ya yarda da roƙon da shi Kacalla Bello Turji ya yi domin a yi sulhu. Sulhu da shi yaudara ne, sulhu da 'yan ta'adda yaudara ne, cin amana ƙasa ne. An san yaƙi ba a ƙare shi kan da bakin bindiga, kan tebur aka yaƙe shi, aka ƙare shi. Amma gara ka yi sulhu da Bayahude. To amma shi Bello Turji bai da maga isa. Mahiya ta ba ta cewa abu ya yi, ba ta cewa ya bari ya bari, mayahi ne bai cewa ya yi ya yi, ba ya cewa ya bari ya bari. Saboda haka sulhu da shi yadda duk wani ɗan ta'adda a jihar Zamfara bai da wani amfani. Ni na yi zanna cikin kwamitin sasanci da kuma yadda za a lalabo matsalolin da suka addabi jihar Zamfara kan matsalar tsaro, kwamitin MD Gusau. Sannan na yi shugabanci kwamiti na hukunta 'yan ta'adda da masu ɗarewa 'yan ta'adda ta'addanci. Babu hanyoyin da mu gobe ba mu lalabo matsalolin ga suka tuttura. Wannan hanya da aka bi na kashe wa'annan manya-manyan 'yan ta'adda da ake yi, wannan shine maslaha. Amma maganar sulhu da su, gwamna ya sani idan ya yi haka nan, wallahi zai rusa kai ne a siyasance, zai rusa kanshi a gaban Allah subhanahu wataala. Saboda haka mu muna tare da shi 100%, ba gudu ba ja da baya. An ware aiki da wayan ga mayaƙan na 'yan sa kai da askarawa da jami'an tsaro. Gwamna ya ci gaba da ba su goyon baya, ya ci gaba da taimaka musu da kuɗaɗe da abubuwan hawa, su kuma jama'a ci gaba da yi masu addu'a. Ba gudu ba ja da baya. Ya Dauda ya faro wannan aiki, ida aiki ne a gama, ayi a gama. Amma idan ya kuskure haka, to ya sani wallahi tallahi talaka za su ce shi ba dattijo ba ne, bai da alƙawari.
Duk wani wanda zai kiraye kiraye daga Abuja, duk wani wanda zai kira shi daga Abuja, ko shugaban ƙasa ne, ko ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara, ko shi kai ne chief of army staff ko chief of defense staff, duk wani wanda zai roƙi, ko sarakunan mu ko malaman addini, duk wani wanda Dauda zai roƙe shi cewa waɗannan 'yan sakan da ya kawo na ƙarƙashin hukuma tsaron kaya, kada ya saurari kowa, su yi da aikinsu kawai, domin an samu nasarori ta hanyar su aka kashe ɗan Isu, ta hanyar su aka kashe Yalo ɗan Bakwalo.
Dokta, mu dan koma baya, ku al'ummar jihar Zamfara, ta ina kuka samu labarin cewa shi Bello Turji yana so a yi sasanci da shi?
Ah, to ai shi shugaban hafsan hafsoshi na Najeriya, Christopher Musa, ya furta wannan magana. Shi ya faɗi wannan magana, kuma jaridu na ƙasa, Daily Post da Legit Nigeria da wasu manyan jaridu na ƙasa sun ka ba da bayanai cewa Bello Turji a maɓoyar da yake ya aiko ya ce yana son a yi sulhu. Shi ya san hanyoyin da ya bi, ya faɗa ma jami'an soja ne, ko ya faɗa ma jami'an farar kaya ne, ko ya aika faɗa ma sarakunan mu ne, babu wanda ya sani. Amma shekarun baya da suka wuce ya taɓa turo limamin Fakai a da emir na Shinkafi cewa yana neman a yi sulhu da shi, kuma aka zo aka yi sulhu da shi, kuma ya zo ya tada sulhu a bisa ga dalilin sojoji sun kama Bako Wargi, surukin shi. To saboda haka babu wani sulhu da za a yi da shi, don bai da amana, bai da mutunci, bai da alkawari. Kuma duk ɗan ta'adda da ka sani aka yi sulhu da shi, wallahi duk wanda ya sulhu da shi sai ya da na sani. Gwamnan Sokoto yana nan yana ƙoƙarin sulhu da su ba, gwamnan Kaduna yana nan yana ƙoƙarin sulhu da su ba, gwamnan Katsina yana nan yana sulhu da suwa. Amma muna kira ga shi gwamna Dauda Lawal kada ya bi shawarwarin gwamnan Katsina ko na Kebbi ko na Sokoto ko na Kaduna kan sulhu da 'yan ta'adda, domin an yi su ba su taɓa yin sulhu ba. Amma Zamfara an yi wannan, in an ce za a yi wannan shi an uku, to kada a yi, bai da wani amfani. A yaƙe su ka sariƙa, duk inda ta sha ta sha, in masara ta ji zahi raɗo ta kai. Idan ya kawo kai ne da kai ne, ya kawo bindigogi ne da shi da mayaƙa ne, ya ce yana son ya aje ya tuba, wannan mun yarda a karɓe shi, amma kuma a hukuntar da shi, domin ya kashe rayuka, ya kashe gidaje, ya tagaratar da mutane. Yanzu noma, lokacin noma ne, wasu ko gyara gonakinsu ba su yi ba saboda bala'insu. An talauta mutane, an ciyata mutane, ba kasuwanci, ba noma, ba kiwo, an rufe makarantu. A yanzu a zo a yi sulhu bisa yaudara, mutane su koma gona su yi noma saboda sun ciyata su, a cire amfanin gona, 'yan kaka ta yi, zo su gaba da tarwatsa mutane, suna garkuwa da su, ana ɗaukar kayan gona da gonaki ana sayarwa, ana ba su kuɗi da gidaje. Wannan yaudara ce, domin sun ga damana ta yi, sun suka yi a zo a yi noma, sun ciyata mutane. Akwai garin da wallahi babu wani halitta mai ƙafa huɗu in ba kare ba, ƙasar Zamfara, ko kaza babu. In sun zo ga gari, ko kaza wallahi kashe su kai ko su kame, su kwashe dukiyoyin mutane. Yanzu abin da faru 'yan waren daji, an kashe mutane, an ƙone musu gidaje, an kwashe musu sani, an kwashe musu raƙuma, an yi ma mata fyaɗe, an je da wasu daji. Bai amfanin sulhu da su? Ku cere rana da rana tsaka sun zo sun harbi mutane, sun yi garkuwa da mutane. Bai amfanin sulhu da su? Illa abin da muke kira ga jami'an tsaro su zo tsakani da Allah a yi waɗannan, domin kaga ƙasar Anka, ƙasar Bukuyum, shi ke ne 'yan ta'adda sun haddabe su. Idan aka kira jami'an tsaro sun ce ba za su zo ba saboda jirgi bai zo ba. Saboda haka muna kira ga shugaban hafsan hafsoshi na Najeriya da ya kira shugabannin sojoji domin ya ba su umarni a yi ƙoƙari a kai ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara da arewacin Najeriya baki ɗaya.
Dokta,
Wannan shine kira
Dokta, abin da zai ba wani mamaki ko kuma zai ɗaure ma wani kai shine kai kanka cikin kalamanka ka furta cewa yaƙi har na ƙasashen duniya manya ma saman teburi ake kare shi, ba da bakin bindiga ba. A kuma yanzu nan da bakinka kai magana cewa shi Bello Turji shine ya aiko yana magana cewa yana son a zo a sulhunta. Baka ganin cewa lokaci yayi da ya kamata a zanna, kowa ya aje wuƙaƙe, kowa ya maida wuƙaƙen, a zo wataƙila a iya samun zaman lafiya, tunda dai shi wannan zaman sulhun ba a jarraba shi ba aka ga abin da zai haifar?
To bari in gaya maka dalilin da yasa mu ba za mu buƙaci a yi sulhun ba. Dalili guda shine yawancin duk wasu waɗanda suke cewa sun tuba sun aje, babu yawancin su waɗanda suke kawo makamansu a gidan gwamnati. Ai shi Kacalla Bello Turji akwai ranar da ya yi mani clip ya ce Bashari ma ne wanda suka kashe, ba su daɗe da kashe, satin da ya gabata suka kashe shi. Domin ya tuba kuma yana riƙa masu 'yan sa kai aiki wurin yaƙa Bello Turji. Shi kuma Bello Turji suka kashe shi da suka je can wurin faɗa da shi ya. Amma duk da haka nan an kashe mutum ya haɗari da 73. So lokacin da su ya zo ya tuba shi Bashir Maniya yana da bindigogi sun yi 200, amma babu ƙwara guda da ya kawo gidan gwamnati. Yawancinsu duk da suka tuba ba su dawo da bindigogin, sai su ce suna gudun abokan da suke hamayya da su su zo su kawo masu farmaki. Saboda haka su sun tuba a ba su Qur'ani su yi rantsuwa, amma su suka tuba sai su ɗauki makamman nan sai su ba wasu ƴan uwansu su je da ba su ci gaba da ta'addanci. Saboda haka matsalar tuban ɗan ta'adda sai a shirye suke duk wasu makamai da za su suke da su su dawo da su. Idan gwamnati ta ga dama ta karɓe su, kuma ta ga dama cewa ta yahe masu, sai a yahe masu, amma ba tuban mazuru ba. Ta zo ka ce ka tuba, ka ƙi dawo da makamanka. Suna da rocket launcher, suna da machine gun, suna da AK-49, AK-47, suna da gun truck, suna da makamai na yaƙi. In ban da jirgi da kunkuru, babu mai abun makamai na yaƙi wanda suke da su. Ya makamansu na yaƙi, wallahi tallahi sun yi wanda sojoji suke da su, sun yi na DSS, sun yi na civil defense, sun yi na abin nan 'yan sanda, sun yi na askarawa. Shi a illa ba wai kuma habban su da su ba wai ba mu son ai sulhun ba, amma mu muna kira gwamnati, duk wani wanda zai zo daga gwamnatin tarayya ya ce mai maganar sulhu, wallahi kada ya shi. Akwai siyasa ciki kuma akwai lauje cikin naɗi. Ya yi tsaye ga alƙawarin nan da ya ɗauka na a yaƙi 'yan ta'addan nan a kai ƙarshe. Duk wani wanda ka sani ya hito da yanke Shinkahi, wallahi tallahi idan yana da kishi yana goyon bayan maganganun da na kai. Duk wanda ya hito da yankin Bukuyum, Anka, Tsafe, Maru, Ɗan Sadau, Zurmi, Birnin Magaji, wallahi yana da kishin wayannan maganganu da kuma yana baƙin cikin su, domin abu ne wanda ya ƙici ya ƙi canyewa. To saboda haka tun da har gwamna ya samu wayannan Civilian JTF ɗin, su da su aka kori Boko Haram kamin Boko Haram su dawo a ƙasar Maiduguri. Lokacin gwamna Bello Matawalle guda 100 ya kawo, shi kuma yanzu gwamna Dauda Lawal ya kawo 500, an kai 300 Shinkahi. Kuma su ne yanzu kai su Shinkahi sun kashe ɗan ta'adda ya sama ga 100. Kuma kula da suka samu yanzu, wa'yancan ɗarin da an ka kai Shinkahi ba su samu kula da wa'yan ke samu ba. To haka mu muna tare da gwamna 100% kan yaƙi da 'yan ta'adda da ta'addanci. Duk wani wanda yake so ya siyasantar da matsalar jihar Zamfara, to ina kira gare da ya canza tunani. Siyasa daban, wannan matsala daban take. Duk wanda yake siyasantar da matsalar jihar Zamfara kan tsaro bai san abin da yake ba, jahili ne, bai san ciwon kai ne ba, kuma ba gida yake zane ba. Ɗan siyasa Abuja ne, ko ɗan siyasar Kaduna, ko ɗan siyasar Kano, ko ɗan siyasar Facebook da social media. Amma duk mutumin kirki, duk wanda ke kishi al'umma, duk wanda ka son jihar Zamfara ta ci gaba da Najeriya, domin ita jihar Zamfara ita an madaddala, ita an maɓoya, ita aljanna 'yan ta'adda. To idan aka kai ƙarshen 'yan ta'addan jihar Zamfara, ta'addanci a Najeriya kusan kashi 70 ko kashi 60 zuwa 70 ya kai ƙarshe, domin dazuzzukan da muke da su wasu jihohi ba su da su.
Dokta, ka san Hausawa suna cewa abinda babba ya hango wai yaro ko ya taka rimi ba zai iya hango shi ba. Wataƙila idan misali ita gwamnatin tarayya ta lissafa, ta zanna, ta yi nazari, ta fahimci cewa wannan sulhun shine a ainihin mafita, me zai hana kuma a matakin jiha ku karɓi shawarar ita gwamnatin tarayya, tunda ita ce uwa misali ga in ka kwatanta ta da gwamnatin jiha?
To dama ita yaƙi ai kashi biyu ake tafiya da shi. Ana tafiya da yaƙi da ƙarfin soja, ana tafiya da yaƙi da sulhu. Idan za a yi sulhu na haƙiƙa, na gaskiya, na amana, mu ba mu ƙi jinin a yi sulhu ba. Amma gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar ta yi sulhu.
Sulhun nan ya ɓalle. Gwamnatin Bello Muhammad Matawalle ta yi sulhu, sulhun nan ya wace. To dan mene dalilin da zai sa gwamnatin Dauda Lawal ya sulhu da 'yan ta'adda? Shine mu kawai abin da a illan, abin da muka hanga a illar sulhu din, shine matsalar sulhu din. Idan har za a yi shi tsakani da Allah, su kawo makamansu, su dawo su ce sun tuba, to wannan ana karɓar sulhun. Amma ka zo ka ce ka yi sulhu, ai shi Turji din ba aka saba sulhu da shi ba. Amma ko halbaru ga bai taɓa kawo ma jami'an tsaro ba, ko sarki, ko emir na Shinkafi, ko sarkin Cida, ko hakimin Cida, ko uban ƙasar Fakai da Kuriya ba. Bai taɓa ba.
Wataƙila duk waɗannan sulhun da kake lissafawa an yi su ne a matakin jiha, ba a nemi shawara ko kuma tabarakin ainihin ita gwamnatin tarayya ba. Kila wasu masana harkokin tsaro su iya cewa kila hakan ne ya jaza aka samu waɗannan matsalolin da kake lissafawa.
Wannan sulhu da ya balle tsakanin shi da mutanen Shinkafi, ai wakilan gwamnatin tarayya suka je ga sarakunan mu, aka je aka zanna aka yi sulhu da shi da arɗo arɗo da sarakunan Hillani. Wannan sulhun da ya balle wata 7 da suka wuce ko wata 8 da ya tada watan 12 na shekara ta 2024, a dalilin shi kama Bakurgi da sojoji suka yi. Ai lokacin ya balle sulhun, kuma ai wakilan gwamnatin tarayya suka je aka je aka yi wannan sulhun, ya balle shi. Shine damuwa. Kuma lokacin da aka yi wannan sulhun ma, shi kai ne mai girma gwamnan jihar Zamfara ba tuntuɓe shi ba, amma saboda al'ummar yankin Shinkafi sun yi na'am da wannan sulhu, sun nuna son wannan sulhu, aka yi sulhu. Sai da aka yi shekara 1 da watanni ana zanna lahiya, ko ƙarfe 1 kana baro Gusau ka je Shinkafi. Amma watan 8, watan 10, 11 da watan 12 na shekara ta 2024 ya ɓalle wannan sulhu. Aka ci gaba da kashe mutane, aka ci gaba da garkuwa da mutane, aka ci gaba da fyaɗe da yi mata fyaɗe, aka ci gaba da tare fasinjoji bisa hanya, aka ci gaba da sa haraji ma mutane, aka ci gaba da sata shanu, sata tumaki da sata raƙuma, aka ci gaba da ƙona motocin mutane, aka ci gaba da ƙona gidaje, aka ci gaba da sa haraji idan za ka yi noma ko za ka cire amfanin gona. So kaga wannan sulhu da aka yi da gwamnatin tarayya da shi ya amfani mutane, amma ya tada shi. Bai yiwuwa da wani abu ya faru kawai sai ya ɗora cin zarafin mutane, kuma akwai gwamnati. Yanda yake nuna wa shi babu gwamnati ma shi a gwamnati. Yankunan da yake riƙe da su nuna yake ba ma gwamnati, magana ta zahiri. Domin za ka isko basarake zanne ƙasa, Turji bisa kujera, ko ka isko ɗan bakwalo a Gatawa, ko ta ƙeme kasuwa, ko ta ƙeme Holotu, ko Gangara, ko Sabon Gida, ko Modaci, ko Bafara, ko Kamarawa, ko Manawa, ko Fakai, ko Cida, ka isko shi bisa kujera, hakimi ko sarki nan ko uban ƙasar nan na zanne. Ɗan iska, ɗan ta'adda ya koma basarake, mutumin ƙwarai sarki ya koma faɗi. Wannan walakanci ai da na an ka taɓa shi haka. Ya cin zarafin ya yawa. Kuma gwamnatin tarayya ya kamata ta ƙara zara damce yaƙi wannan 'yan ta'adda a Zamfara da arewacin Najeriya baki ɗaya da ma Najeriya baki ɗaya. Wannan irin abubuwan da suke gudana ya nuna ita kanta gwamnatin tarayya, wanda shi shugaban ƙasa shi a kwamandan askaran Najeriya gaba ɗaya, ya nuna gwamnatin tarayya ta kasa. Shi shugaban sojoji gaba ɗaya na ƙasa ya kasa. Sojojin ruwa da na ƙasa da na sama sun kasa. Jami'an tsaro na 'yan sanda sun kasa. Minista ƙarami da babba na tsaro ya kasa. Shugaban 'yan sanda ya kasa. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma bai yiwuwa a ce 'yan iska suna riƙe da makamai suna hana mutane zama lahiya. Kasuwanci ya lalace, ilimi ya lalace, noma da kiwo ya lalace. Mutane ba su iya kwana cikin gidajensu. Talauci ya yi mutane katutu, rashin aiki ya yi yawa. Kuma a zo a ce ana so ta bayan hange gwamna ya sulhu, to da ya sulhu da wa? Wallahi gwamna ya sani, idan ya sulhu da wa'yan 'yan ta'adda, sai Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya tambaye shi, kuma sai Allah ya isa matalaka jihar Zamfara gare shi. Saboda haka muna kira ga Dauda Lawal, kada ya kuskure ya yi wani sulhu. Idan zai sulhu, to ya bi kowace karamar hukumar mulki 14, kamar yadda ya alƙawarin yaƙin neman zaɓe, ya ce ya zo yana neman ako alƙawarin da ya ɗauka Na bai zai sulhu da 'yan ta'adda ba, yanzu yana neman a bari a sulhu da 'yan ta'adda. In ba haka ba, ya sani wannan gaban Allah subhanahu ta'ala sai ya bayani, kuma ya ci amanar talakawa. Kuma kan haka nan ma wasu suna ƙin kasa zaɓe ne karo a lokacin zaɓe a shekara.
To amma shi dokta, kamar yadda kundin tsarin mulki ya bayyana, shi gwamnan nan, kamar yadda ake magana, babban aikin da dama aka zaɓe shi shine tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Baka ganin cewa shi ya kamata a ce duk wasu hanyoyi da ya kamata ya bi domin ganin cewa da al'ummar jihar Zamfara sun zauna lafiya, an daina kashe su, an dawo an koma kamar yadda ake a baya, ba ganin cewa ya kamata a ce ya bi wannan hanya ko da ko ta sulhun ce?
A sace na 14, sakin layi cikin baka na ɗaya na kundin tsarin mulki na Najeriya na shekara ta 1999 wanda aka yi muku kuskurima. Shi ya ta'allaka ma gwamna cewa babban a makasudin kowace irin gwamnati shine ta ba da tsaro da kuma jin daɗi da walwala al'umma. Amma kuma kundin tsarin mulki shi ke ne na Najeriya. Shi ya ce shi kuma shugaban ƙasa shi a kwamanda askarawan Najeriya. Gwamna bai da soja na ƙasa, gwamna bai da soja na ruwa, gwamna bai da soja na sama, gwamna bai da 'yan sanda, gwamna bai da DSS, gwamna bai da civil defense, gwamna bai da prison, gwamna bai da EFCC, gwamna bai da abin nan hukumar gyara hali ta ƙasa. Amma kundin tsarin mulki ya ce kowace gwamnati, da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da gwamnatin ƙaramar hukuma mulki. Abinda gwamna yake iya yi shine ya haɗa kai da hukumar la farin kaya na tsaro, su ne DSS. An kawo wayannan, shi ne wayannan DSS Volunteer Services ɗin, su ne 'yan sa-kai na soja, Civilian JTF na 'yan sanda, sannan na DSS. Sannan shi kuma a gwamnatin jiha ta yi da doka ta majalisar dokoki na ƙasa, ta ƙirƙiro Community Protection Guard, ana ce masu askarawa jihar Zamfara. Nan ɗaya abin da gwamna ke iya yi kenan, nan ɗaya ke iya yi, amma ba abin da yake iya yi. Duk wannan abu ya ta'allaka bisa gwamnatin tarayya. Saboda haka shi gwamna yana da, ana kiran shi kawai chief security officer ne kamar yadda kundin tsarin mulki ya ce, amma ba wani abu yake da yake iya yi illa kawai chief executive officer ne na jiha ta ko chief logistics officer ne na jiha ta. Iyaka abin da yake yi ya taimaka ma jami'an tsaro da kuɗaɗe da abubuwan hawa, wanda shi kai ne gwamnan ya sayi motoci ya raba ma 'yan sanda, ya raba ma sojoji, ya raba ma air force, ya raba ma abin nan civil defense, ya raba ma prison service, ya raba ma road safety, ya raba ma askarawa. Abin da yake yayi, kuma yana ba da kuɗi ana sayan mai, ana wannan yaƙi da 'yan ta'addanci, yana ba da allowances. Shi abin da gwamna yake yi, amma duk abin da ya wuce wannan to ba hurumin shi ba ne, hurumin gwamnatin tarayya. Ya kamata a shigo ciki a taimaki al'ummar jihar Zamfara. Ba gwamna za a taimaka ba, al'ummar jihar Zamfara. Dan shi harkar mulki soja come soja go ne. Yau in Dauda shi a gwamna, 2027 in bai da rabon ya koma, wani zai zama, 2031 wani zai zama, haka abin zai ta tahiya tun 1999 aka dawo da mulkin demokradiyya. Saboda haka magana ta gaskiya, ni ina kira ga duk wani ɗan jihar Zamfara a aji bambance bambancen siyasa, aji bambance bambance addini, aji bambance bambance aƙida ta addini, mu zo mu haɗa kai da gwamna domin a lalaba wannan matsalar tsaro a ta, domin saboda gudun shekara ta 2027 wasu waɗanda ba su da kishi, ba su da tunani su ci gaba da siyasantar da matsalar tsaro a jihar Zamfara. Duk arewa maso yamma babu jihar da aka siyasantar da matsalar tsaro daga jihar Zamfara da jihar Sokoto. Su ma Kebbi na haka sun koya, amma babu wani mutumin Katsina da za ka gani yana siyasantar da matsalar tsaro. Babu wani mutumin ɗan siyasa a Kaduna da za ka gani yana siyasantar da matsalar tsaro. Babu wani ɗan siyasa a Niger, a Kaduna, me aka ce mata, a Jigawa Zaka je na siyasantar da matsalar tsaro. Sai mu jihar Zamfara, mu da ba mu san ciwon kanmu ba, ana ganin cewa in an siyasantar da matsalar tsaro kamar ƙasa ta gwamnati. To ba kasa gwamna ba ne, kasa gwamnatin tarayya ce. Na Yari lokaci yana gwamna an siyasantar da matsalar tsaro, Matawalle yana gwamna an siyasantar da matsalar tsaro, yanzu kuma uwa uba wasu na siyasantar da matsalar tsaro. Ba ka shirme ne, rashin hankali da rashin tunani.